Bismillah. Wayo Allah. Ku shige. A'a. Ke ki wuce ki je ki kwanta ki huta tunda kun saba baccin safe. Ga hanya mun ɗauko. Ko ba haka ba ne? Kawai abu ɗaya zaki yi min, ki taso min Sule.
Inna yana ciki fa kuma.
A'a, ba ni na saki. Ki je ki taso min shi, ki ce zo ina falo ina jiran sa. Ni na ce miki. Ai ni na saki. Ki je ki taso shi mana, ba komai. Ni na saki. Ai ba komai.
Duk yadda za a faɗa miki ba ki ji ba, sai da na ce miki kullum a rigar. Ashe kin shigo, ai babu labari. Ina yini ina? Ina yini?
Umaira, da Allah shiga ciki ki kwanta abinki, kin ji ko? Ca ne ki kwanta ki huta. Yake bacci. Ana ce ki kwanta ki huta ba? Ki kwanta ki huta.
Ina ya hanya?
Habasi. Habasi. Me Humaira ta maka? Me yarinyar nan ta maka ka kore ta? Ka ce ta tafi gidansu.
Yarinyar nan duk abin da nake mata na kyautatawa, duk yadda nake ƙoƙarin na ga na kiyaye hakkinta da Allah ya rataya min a wuya. Amma wannan yarinyar ne ta je ta zagaye wajen abokane na na mutunci, ta riga ta si sabon layi, ta riga kiran su, wai tana faɗa musu wai lokacin sanyi wai ina da cuta hauka, wai har duk bige-bige nake yi, ina amfani da makami ina cutar da mutane. Ta je ta riga sa ake min kallon mutumin wani irin mutum a cikin mutane. Saboda Allah inda ta yi min adalci.
Dan ma bata ce musu fitsari kake tsula a gado take tsanewa ba kullum. Duk gayan nan naka ya zama sun an zubar ma da shi wanwar.
Wai ta ce wa mutane na fitsarin kwance.
Kwarai.
Wallahi inna da sai ne mata dukan tsiya in taimun wannan sharri.
Ni kuma da bulala ta zan shigo nan gidan da ka zane ta, ni kuma a gaban ta zan zane ka.
Wannan dan karama.
Bolt fa zan yi kuma daga ƙofar gidan nan sai shagona fa.
Shi Bolt, mai Bolt din muharramin ki ne in ya ganki a irin wannan mayafin?
A'a.
Ko ku ke baki san yanzu ke property wani ba ne? Property na ce. Haramun ne ki fita wani ya kalli tsirecin ki, ko budurwa ba a yi ta riga bubbuɗe cikin ta haka ba, bare matar aure. Me yasa ba ku gane wai akwai haƙoƙi a rataye a wuyan ku da Allah zai kama ku ya kona ne? Dole dole ku mata ba za ku tafi wuta ku kaɗai ba, sai kun jawo wani kun haɗa da shi kun kai shi wuta.
A fa ya kan majena. Bikin nan dai gidan mata na je, kuma ka san yini na je. Dinan nan ma da na ce zan je inda ta jawo na haƙura. Ba inda ni ba inda na je inda ya haɗa da namiji. Kar ka ɗauko wannan magana sai kowa ya ta mun faɗa, ta ga mun faɗa, kai ma ka zo ka sa ni a gaba sai ka ce na aikata wani laifi.
Waye ko ni ko inna da ta yi miki faɗa ni kowa? Ina son san waye ko wanda yake faɗi. Da ni kike yi? Kin raina ni ko? Ke sa kike cewa kowa ya miki faɗa? Wace ce ke da ba za a yi miki faɗa ba in kika yi ba daidai ba? Idan kin ce ba dan wasu dan ki burge maza kike zuwa ki ba, idan me yasa zaki burge mace yar uwarki? For what reason zaki burge ta? Shikenan kawai kun ɗauki wani layin hauka da shirme, kawai sai ki aje yarki a gida saboda biki. Ku aje ƴaƴanku kawai ku kama fita kawai ku tafi biki saboda kawai babu yadda za a yi da ku. Ko in za ki fita kawai kasuwa sai ki dropping yaro. Dole ne sai kin tafi kasuwa ko kin tafi wannan. In kina da buƙata ki bar shi mana sai har in rana ya sanyi ki tafi da shi. Sai ki riga aje yaro kina zaluntar sa. Dududu yaron nan bai wuce wata 6 ko 4 ba. 4 to 5 months yaron ne yake baby, a bar shi baya jin dumin jikin mahaifiyarsa, kawai ki ɗebi jiki ki tafi biki saboda kawai ke ga ki ƙirjin biki. To bari in faɗa miki, ni wannan abubuwan you should stop it. Kuma kada ki ƙara, ina wani ki kada ki ƙara ina miki faɗa ki dawo ki ce za ki yi min faɗa. At least ban buƙaci komai a gurin ki ba a rayuwa, ki girmama ni wani abu ne. Ba zai yi ki riga disrespecting ina magana kina dawo min da shi ba. Ko babu komai, I'm older than you, na girme ki. Ko ba zaman aure zai haɗa mu ba, ni na isa in kin ganni a hanya ki durƙusa ki gaishe ni. Kar ki ƙara, kar ki ƙara in ina magana da ke ki shiru ki saurare ni in kin yi kuskure. Gaskiya nake faɗa miki. Hakurum kawai sai ki riga tafiya ki bar yaro, shi bai da haƙƙi. Kuma da an faɗa miki an ce gyara, shikenan sai zama tashin hankali, an miki ba daidai ba. Wannan wani irin rayuwa ne? Wai ka faɗa wa mutum gaskiya shikenan kuma sai ya canza ya zama abin gaba ko rigima. To na faɗa miki dai, it's your own business, ɗa dai ɗanki ne. Idan kin ga dama ki kula shi, in kin ga dama ki bar shi daga nan ki tafi Lagos ma ki ƙyale shi. Ai ɗanki ne.
Ni ba yadda zan dinga yawo fa da ɗa, in dinga goyo.
Ba yanda za a dinga yawo da yaro. Ni na a to wai ma an fi ni ma son yaron nan ne kawai sai in dinga yawo da yaro? Ba zan dinga yawo da shi.
I'm only mu iyayensa ne, shi yasa nake jin babu daɗi in kin yi wani abin. Ba cewa ni dama ba kya san shi ba. Za ki ɗauko maganar kyau kina san ɗanki, ba wanda ya fi ki san ɗanki, ba wanda ya ce kin fi son shi, amma kuma ba zai yi ki ganganci ko ki hauka akan ɗan kuma a ƙyale ki ba. Ha, kullum kuma kawai shikenan ni ban da.